Fahimta da kyau. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je London, sai aka sauke shi a wani hotel. Malam, disco ke tashi a cikin hotel ɗin da daddare. Gashi da ya leƙa window yana kallon igiya kuma a cikin hotel ɗin. Wanda suka kai shi hotel ɗin, kaga zuwan shi kafin kasa a London ya rasu ko a asibiti, amma ya je London a cikin siyaharsa, wa'azozinsa, ya tafiye-tafiyensa. To da aka sauke shi a hotel, ai yana faɗa a diwani, yana cewa ko ra'aitu Rasulallahi na jaharan wa yakzatan bi Paris haza hal zaka mahallu mahallu. Na ga manzon Allah a Paris. Shi manzon Allah dan Paris ko a Paris yake? Oh, shi manzon Allah ba ruwan shi da Paris, ya biyo Ibrahim ya ga Ibrahim, Ibrahim ya gaishe. To da suka zo suna complain cewa shewa ayi haƙuri, masaukan ne mun ne muka kai ke da ɗankin, sai ce ayya, ai da masu rawa da masu shan giya, ni da na gansu manzo Allah kawai na tuna. To ba shi kenan ba? Dama Allah ya ce ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Saboda a komi shi na Allah, in ya ga mai kyau Allah ya gani, ya ga mara kyau Allah zai tuna. To wannan shine abin da ya kamata, ba wai yadda muke kallon ayoyin na kai komo akan haƙƙin manzanni haka yake ba. To shine malam ke magana a nan, ya ce faɗin kunta kai abokin magana ko kai mai karatu.
فإذا نفيت عنهم صلوات الله عليهم الذنوب.
To yanzu mai karatu na magana da malam, to kai malam ka dage annabawa dai ba sa zunubi, ba sa kuma saɓon Allah. Bi ba zakartahu, saboda abin da ka faɗa
من اختلاف المفسرين
na saɓanin masu fassara
وتاويل المحققين.
Da kuma yadda masu muhaƙiƙi, in aka ce ma mutum muhaƙiƙ, wato kamar ka samu wani injiniya ne ƙwararre ya maka karatu akan ƙarfe ko ya maka karatu akan waya, wanda yake kuma Allah ya hore mishi abin, sai ya yi karatu ya karatu, sai ya ɗauko misali ya gwada maka, sai ka gane, eh, yanzu ka gane abin da to su ake ce ma muhaƙiƙ, wanda ya san abu sani na haƙiƙa wanda ba ta ba a ciki.
فما معنى قوله تعالى وعصى آدم ربه؟
To sai ka ce to malam, duk ba muna maganin kana ƙoƙarin a ce annabawa ba sa saɓan Allah ba ne? Sai ce eh, to me kalmar saɓan Allah da larabci? Sai a ce ma'asiya, haka ne? To sai ce to gashi Allah da kanshi ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, da kalmar da wata kalma ba balle mu samu saɓani ni da kai. Sai ce
تكرر في القرآن والحديث الصحيح.
Ya ce in kuma ga wannan kalma Allah ya faɗa akan annabi Adam, kai kuma ka ce ba sa laifi, da kuma menene ma'anar da Allah ya maimaita a cikin Alƙur'ani da kuma hadisai sai da hadisi sahihi.
من اعتراف الأنبياء.
Ai akwai inda annabawan in an je lahira, a karatu na shekarun jiya ko aka ce su je su yi ma mutane ceto, za su ce a suna da waɗansu abubuwa tsakaninsu da Allah, ba sa so ya tada wannan magana.
وتوبتهم.
Kuma gashi suna tuba, suna istighfari, suna kuka saboda abin da suka riga suka yi da.
واستغفارهم. وبكائهم. على ما سلف منهم.
Kaga na laifi kenan. An ce annabi Dawudu saboda in ya tuna tsakaninsa da Allah kuka, yana kuka har an taba kamar a kwaɓa ƙasa da ruwan hawaye wurin da yake kuka. To gaya abin da za a yi ma ɗan adam ya yi kuka, a ce mahaifinsa ya rasu, babansa ya, mahaifiyarsa, ɗan uwansa, wani amini da suke da shakuwa, ko kuma ya samu wani jarabta daga Allah, koran shi daga aiki a billahi, ko wani abu da na imtihani na Allah wanda zai samu mutum ya kuka. To duk kukan da za ka yi dai ai ba zai wuce nan naka ba. In ya yi yawa kenan kana yi kana shafewa, ko wani masoyi ya zo ya lallashe ka ya shafe maka hawa. Ko ka taɓa jin mai kukan da zai wuce haka? Kuma Allah da ikonsa, da kake kukan damuwar na raguwa, kana ƙara haƙuri. Don aka yi mana mutuwa kana kukan mamacin, kana kukan kamar kana zare, kana ba kanka haƙuri daga cewa wani fa ya tafi. Shi ne fassarar kuka, wani fa ya tafi, ka yi haƙuri. Wanda kaga baya kuka ba wai shi baya cikin damuwa ba ne, kowa da irin shi. Akwai wanda zafin abin zai masa nauyin da ba zai iya kukan ba, sai dai ya ci jinini a zuciyarsa kawai, amma zafin da yake ji ya fi na ƙarfin mai zubar da hawaye. To saboda haka annabi Dawudu har kukansa sai da wurin da yake zaune yake kuka, sai da wurin ya jike shakaf ƙasa ba tufafinsa ba. To sai kai kuma malam kana cewa ai ba sa.